أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, yau muna 22 ga watan Ramadan, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 13 ga watan April, shekara 2023 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kuma wannan cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala shine zama na 22 na tafsirin Ramadan na wannan shekara ta 1444, wacce ta yi daidai da 2023, daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda yake kan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. A halin yanzu, cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda aka ji, wato na yi bayani a jiya cewa inda muka tsaya, mun tsaya ne a aya da take daga ita sai kan wannan izu. Ma'ana kenan mun tsaya ne a aya ta 110. Wannan shine daidai kan izu na wato 14. Abinda zai biyo baya kenan an shiga izu na 15. To a halin yanzu za mu tashi ne kan wato aya ta 111 a cikin wannan sura, Suratul An'ami. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون.
Allah maɗaukakin sarki yana cewa, walau annana nazzalna ilaihimul mala'ika, da za a ce mu ɗinnan, in ji maɗaukakin sarki. Wannan ba yana nuna mana cewa wato bacin Allah da wani ne ba wanda suke taruwa domin yi. Allah shine makaɗaici shi kaɗai. To amma wannan alama ce ta isa, kuma ire-iren waɗannan wurare suna da yawa don yin nuni ne ga isa daga ainihin wanda yake maishi subhanahu wa ta'ala. Ya ce da za a saukan musu da mala'iku kamar yadda suke nema, wa kallamahumul mauta, sannan kuma ya zamanto cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana da matattu kamar yadda su suke so su gani, wanda sai in sun gani sannan za su yi imani. Wa hasharna alaihim kulla shay'in qubulan, mu kuma tayan musu da komai, ido na ganin ido ƙarara. Ma kanu liyu'minu, ba su kasance da su imani ba. Wannan Allah yana faɗi ma manzon shi ne, ana kuma faɗi ma jama'a ce ta musulmi kan cewa wato kada ku sa rai, kada ku sa tsammani na cewa waɗannan mushrikai za su yi imani. Ba su kasance da su imani ba, illa an ya sha Allah, sai dai idan Allah ne ya so waɗanda ya zaɓa na su imanin. Walakin na aktharahum yajhalun, amma mafiya yawan su sun kasance wato suna jahiltan hakan ne.
Wato wannan akwai bayanai da ke ƙarƙashin haka. Ma'ana, walau annana nazzalna ila ha'ula'il kuffaril mutalibina bil ayatil mala'ikata minas sama'i fara'awha bi a'yunihim. Da za a ce mun saukar zuwa ga waɗannan kafirai masu neman a zo musu da ayoyi na mu'ujiza, da mun saukar musu da mala'iku daga sama kuma suka gansu da idanuwansu, wa akhbaratuhum, mala'ikun suka ba su labari, bi anna wa'adallahi haqq, cewa abin da Allah ya alƙawari gaskiya ne, wa ahyayna lahum man mata min al-amwat, muka kuma rayar da duk wanda ya mutu cikin waɗanda suka mutu gare su, yukhbiruhum, suna masu ba su labari, bi anna hunaka azaban wa hisaban wa jannatan wa naran wa bi anna Allah haqq, cewa su wa'annan da suka mutu din suka ba su labari, ko Allah ya ba su labari ƙarar suka ji cewa lalle fa a lahira akwai azaba, akwai hisabi, akwai aljanna, akwai wuta, kuma lalle Allah gaskiya ne. Duk inda mun gaya musu wannan, wa kaza law jama'na lahum kulla khalqina, kuma da duk mun tara musu halittunmu baki ɗaya, fara'auhum iyanan, suka gansu kurukuru da idanuwansu, waja'ahumul khalqu sufufan, halittun suka zo musu sahu bayan sahu, kullun yashhadu, kowa yana yin shaida, bi anna wa'adallahi haqqun, cewa ku daina shakka, alƙawarin Allah gaskiya ne, wa bi anna Allah wahidun, kuma cewa ku daina hada Allah da wani, Allah makaɗaici ne, la sharika lahu, bai da abokin tarayya wurin ayyukan shi, ko wurin halittan shi, ko wajen mulkin shi, ko wajen gudanarwan shi, wajen sunayen shi da siffofin shi, bai da abokin tarayya wajen wato wanda za a bautawa in dai ba shi ba, shi kadai cancanta da aima ibada. Ma amanu, ba za su imani ba, ba za su imani ba. Wa zalika dalili li'anna alquluba bayna isba'aini min asabi'ir rahmani azza wa jal, domin dukkan zukata suna nan ne a tsakanin yatsu guda biyu daga cikin yatsun mai rahama, wanda ya buwaye ya girmama, wanda yake kuma babu wanda yake tamka da shi, ba a kwatanta wani da shi cikin halittun shi, ba a kuma bayanin cewa ga yanda siffar shi take, abin da ya faɗi na siffa haka ake imani. Wa annal imana min indillahi azza wa jalla, kuma imani daga wurin Allah yake wanda ya buwaye ya girmama. Walakinna akthara haula'il qaumi yajhalun, sai dai mafi yawancin wayannan jama'a ko wayannan mutane, yajhaluna, suna jahiltan anna amral imani min Allah azza wa jalla, cewa al'amarin yin imani daga Allah ne wanda ya buwaye ya girmama. Wa yadhunnuna, suna zaton cewa anna imanahum bi aidihim, cewa imaninsu a hannunsu yake, su wa'annan kafirai, na cewa in an yi musu sun gani za su yi imani, ma'ana kaman imanin a hannunsu yake. Yu'minu mata sha'u, cewa za su yi imani duk sanda suka zo suka so, wa yakfuru, za su kuma kafirce, mata sha'u, duk sanda suka zo su. A'a, al'amarin ba haka yake ba. Al'amarin imani a hannun Allah yake, ba a hannunka yake ba kai bawa, cewa za ka yi imani in ka so da ka yi imani, ko za ka ƙi yin imani ɗin in baka so ba. Al'amarin a wurin Allah yake. Me yasa kake gani kai da kake musulmi, idan aka ce an samu lokaci baka yi sallah ba, baka taɓa natsuwa sai in ka yi wannan sallan? To al'amarin yana nuna ma daga Allah yake. Kuma wanda yake da buri ne ya gane gaskiya shine Allah zai mai irin hakan, baya natsuwa sai ya gudana kan abin da Allah ya tabbatar. Ba wai abin ga ainihin wato sani ne kadai ba. In sani ne, Yahudawa sun sani, amma sanin bai amfane su ba, sun zamanto kangararru. Sanin sai ya zamanto cewa ƙara musu ɓata yayi. Ba ga ma ayata Alkur'ani tana faɗi ba: lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakin hatta ta'tiyahumul bayyina. Wato su kafirai daga cikin wayanda aka baiwa littafi da mushrikai ba su kasance masu sabawa ba har sai da hujja ta zo musu, sai da hujja ta zo musu daga Allah lokacin suka saba. To shi yasa al'amarin tawfiki ne, ma'ana gaman katar ne abin. Babu ayar da ba su gani ba. To amma Allah subhanahu wata'ala bai yi albarka a tare da su ba, bai yi gaman katar a tare da su ba.
Wannan abin da yake nuna mana kenan. Muna fahimta ai ko? Yawwa. Shi yasa a ƙarshe Maɗaukakin Sarki ce, walakinna aktsarahum yajhalun. Mun gane ko? Sai dai mafiya yawancinsu suna jahiltan al'amari a yanda ya kamata yake. To wannan jahilta huwal jahlu bi qudratillah, shine wato ana jahiltan wato girman ikon Allah Maɗaukakin Sarki, an sun jahilci haka. Wal jahlu bi anna amra al imani wal hidaya mawkulun ila Allah, suna kuma jahiltan cewa al'amarin yin imani da shiryuwa abun wakiltawa ne zuwa ga Allah wanda ya buwa ya girmama. Fa shakhsu la yastati'u tawfiqan li nafsihi, mutum baya iya yi ma kan shiga mankatar. Da mutum yana iya yi ma kan shiga mankatar, da wa'azin da ake yi da yawa da sun bari. Zaka ji wani zubin ma wasu har izgilanci suke yi, kaman barayin da suke cikin daji, ba wai ba su jin wa'azi bane ba, suna jin wa'azin, kuma suna kallon cewa rayuwar mafiya yawa daga cikin su ba ta da tsawo. To amma ba su iya yi ma kansu gaman katar, shi yasa kake ganin wannan ɓannar ta yawa. Mutane ga su nan wanda suke zuwa nan, ina nufin nan masallaci, duk duniya ko ina in ka je za ka gani ana zuwa nan, ma'ana ana zuwa masallaci, kuma ana jin abin da Allah yake faɗi ta hanyar waɗannan malamai da suke haskakawa ga mutane. Amma abubuwan da ake aikatawa, me yasa ake ci gaba da aikata su? Rashin gaman katar ne, ma'ana rashin datarwa ne. Mutum shi da kanshi zai ji cewa babu kyau a ci haram. Ya ji ana yin wa'azi, ya ji abin duk da aka faɗa, amma in ya ware can gefe ci gaba da ci, in ya ware can gefe ci gaba da abin da yake aikatawa a can a ɓoye. Me dalili? Rashin gaman katar ne. Shi yasa al'amarin imani da al'amarin shari'a a hannun Allah Maɗaukakin Sarki yake. Ga ma hadisi na manzon Allah da yake addu'a, ya muqallibal qulubi qallib qalbi ala dinik, ya kai mai juya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. To wannan abin da ya kamata mu gane kenan. To shi yasa mutum ba zai iya yi ma kan shi gaman katar ba, sai dai idan Allah ne ya yi mishi. To fa haula alladhina za'amu, wa'annan da suke riyawa, annahum sayu'minuna, cewa su za su yi imani, idza ja'atum ayatun, idan mu'jiza ta zo musu, idan Allah ya amsa ma abin da suka nema, mu'jizar ta zo musu, za su yi imani. Wa aqsamu billahi ala zalika, amma suka yi rantsuwa da Allah akan cewa za su yi imani din. Mujtahidina, suna masu ƙoƙari, wato fil aymani, wurin rantsarantsan su. Yajhaluna, sun jahilci cewa anna amral imani wal hidaya, al'amarin imani da shari'a, min Allah, daga Allah ne, yau bi tawfiqin min Allah, kuma gaman katar ne daga Allah. Idan da zai zo musu din, ba za su imani ba. Wannan al'amari ne da yake tabbatacce a wurin Allah. Shi yasa waɗanda suka gabace su haka aka yi musu. To rashin aiko da ayoyin ayan da ba a yi ba shine alheri gare su, domin ta iya yiwuwa da Allah zai aiko da ayan ba su imanin ba, to kuma shi Allah ba zai ƙyale su ba, sai ya halakar da su. Muna fahimta aiko? Wallahu a'lam, Allah shine wanda yake wato mai cikar sani. Na'am, sai aya ta gaba.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا، ولو شاء ربك ما فعلوه، فذرهم وما يفترون.
Maɗaukakin Sarki ya ce, wa kadhalika, kuma kamar haka ne, ma'ana wannan sunna ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan na daga cikin ayoyin da Allah yake yin rarrashi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda ake yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama na ƙiyayya da ta'annuti da cin mutunci, to wannan sunna ce ta Allah, dama Allah ya riga ya tabbatar da sai an yi haka. To shi yasa Allah subhanahu wataala yake rarrashin annabin shi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa kadhalika, kuma kamar haka ne, Ja'alna li kulli nabiyyin aduwan, muka sanya wa kowane annabi daga cikin annabawan Allah maƙiyi ko maƙiya. Su waye wa'annan maƙiyan? Duk wanda ya fito a matsayin maƙiyi ga annabin Allah, to ga abin da Allah ya ce game da su. Allah ya ambace su a matsayin shayatin, ma'ana shedanu, shedanu kangararru. Duk abin da za su gani na aya Allah ba za su yi imani ba. Su ne kangararru, watsatsu, mutanen banza marasa alheri. To su ake nufi da wa'annan. Su ne shayatinal insi, kangararru cikin mutane wanda burinsu ya za su yi su batar da mutane. Wal jinni, da kangararru cikin shaiɗanun aljanu. Ba'duhum yuhi ba'duhum ila ba'd, wanda ɓangare ke sadarwa zuwa ga ɗayan ɓangaren. Me suke sadarwa zuwa ga junansu? Shine zukhrufal qawli, zancen da yake abun ƙawatawa, abun kyautatawa zuwa ga wato sashinsu, gururan, dan dai su ruɗi mutane, su raba su da addini, su ɗora su akan hanyar ɓata. Walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu, kuma da Ubangijinka ya so, da ba su aikata wannan shaidana ba. Fadharum, Allah yake ce ma annabin shi, saboda haka ka yi haƙuri, kuma fada'ahum, ka ƙyale su, wa ma yaftaruna, da abin da suke yi na kiran ƙarya, da kuma abin da suke yi na ainihin wato miyagun ayyuka, ka rabu da su, kai watsi da su. Shine malam yake ce mana hadhihi al-aya min ayatil muwasa yuwasi fiha rabbuna subhanahu wa ta'ala nabiyahu sallallahu alaihi wa sallam wa yusabbiruhu biha. Wa'annan suna daga cikin ayoyin da Allah ya ware su domin yin rarrashi. Ubangijinmu yana yin rarrashi ga annabin shi sallallahu alaihi wa sallama, kuma yana ba shi haƙuri akan wannan abu da zai gani za a dinga yi mishi. Fa yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala lahu ma hasiluhu, madaukakin sarki wanda albarkar shi ta daɗu yana faɗin abin da yake, abin da ya tabbata cikin shi. Wa kama annana ja'alna laka a'da, kaman yanda muka sanya maka makiya, wa hum shayatinul insi wal jinni, su ne shedanun mutane da shedanun aljanu. Allah ya kare mu daga su. Faqad ja'alnahum min qablik, kafin aiko ka haka aka samu a baya, mun sanya su irin haka din. Su a'da ne, makiya ne su. Li'umumil anbiya, ga dukkan annabawa, su makiya ne ga dukkan annabawa. Fama min nabiyyin illa wa nasabathu shayatinul jinni wal insil ada. Babu wani annabi cikin annabawan Allah sai shedanun mutane da shedanun aljanu sun kafa kiyayya a gare shi. Fasbir kama sabara ghairuka min al-anbiya'i min qablik, ka yi haƙuri kaman yanda waninka daga cikin annabawa waɗanda suka gabace ka suka yi haƙuri. Ka yi haƙuri ya Rasulullahi. Abinda Allah maɗaukakin sarki yake cewa kenan ga shi annabi sallallahu alaihi wasallam. Me yake nufi da wayannan shedanu na mutane da aljanu? Abinda ake nufi da su su ne almutamarriduna ala ta'atillahi wa rasuli, su ne masu kangarewa wurin yin da'a ga Allah da yin da'a ga manzon shi sallallahu alaihi wasallama. Su kangararru ne, sun kangare ga yin da'a din a gare shi. Duk abin da ke kishiyantan yi wa Allah da'a shi suke a kai. Duk abin da ke kishiyantan yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a shi suke a kai, da kuma izgilanci game da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa shayatinul insi humul mutamarriduna ala ta'ati llahi wa rasulihi min al-bashar. Daga cikin mutane, shedanun mutane su ne waɗanda suke sun kangare gabarin yin da'a ga Allah, sun kangare gabarin yin da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa shayatinul jinni, shedanun mutane, shedanun aljanu, humul mutamarriduna, su ne kangararru, maradatul jinni, suka kangare gabarin yin da'a ga Allah, suka kuma kangare gabarin yin da'a daga ainihin wato manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da shedanun mutane da shedanun wato aljanu su ne waɗannan da suke batar da al'insa wal jinni, suke batar da mutane kuma suke batar da aljanu. Wa hum dhurriyatu iblis, su waɗannan mutanensu da aljanunsu zuriyar iblis ne, ma'ana iblisai ne su. Wa yakunu hunaka insun wa jinnun wa dhurriyatu iblis. Kenan a can yana nuna mana akwai mutane da aljanu da kuma zuriyan iblisai. Ma'ana kenan a cikin yanzu halin da muke ciki akwai mutane, gashi mu da muke mutane, akwai kuma aljanu kamar yadda muka sani halitta ta aljanu, akwai kuma zuriya ta iblisai. Allah ya kare mu daga gare su. Wa zuriyatu iblis, su kuma iblisai zuriyar su, minhum man yughil insa, a cikin su akwai masu batar da mutane, wa minhum man yughil jinna, a cikin su kuma akwai masu batar da aljanu. Al'arshi ne da shedan yake da shi akan ainihin wato ruwa da yake zama, yana da masu mai da'a da yake ingiza su, yake ingizo su zuwa ga mutane, wa'anda ainihin za su dinga ƙawata ɓanna ga mutane da wanda kuma za su dinga ƙawata ɓanna ga aljanu. Duk wayannan wato su ne. Mun fahimta ai ko? Wayannan zantuka kenan da muka samu guda biyu, amma dai zance na farko shine wanda ya fi ƙarfi, cewa da yi maɗaukakin sarki walau annana nazzalna ilaihimul mala'ika, da kuma cewa da yayi wa kadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin a cikin suratul Furqan. Ma'ana da yake cewa walau annana nazzalna ilaihimul mala'ika wa kallamahumul mauta wa hasharna alaihim kulla shay'in qublan ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah walakinna aktharahum yajhalun. Wannan aya da muka fassara, da kuma inda yake cewa wa kadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin a cikin suratul Furqan. Haka al'amarin yake, mun sanya ma kowane annabi, wato mun sanya mishi wato maƙiyi minal mujrimina, daga cikin wato masu ɓanna wanda ɓannarsu ta kai ƙololuwa. In ka ji an ce mujrimi, su ne masu ɓanna wanda ɓannarsu ta kai ƙololuwa, wanda hatta a cikin wato jami'an tsaro an ware jama'ar da suke tunkaran irin wa'annan. Shine zaka ji an ware an ce ga waɗanda suke su aikin su daƙile irin wannan ɓannan, wanda kullun cikin wahala suke saboda wannan ɓannan. Su ne zaka ji an ce anti crime kenan. Ma'ana su ne waɗanda zaka ji masu wannan ɓannan ana ce musu criminals, wato ɓannar da take ta kai inda ta kai, ma'ana irin 'yan ta'adda. To kowane annabi lalle ne yana da maƙiya wanda ƙiyarsu ta kai ƙololuwa. To minal mustafadi min zalik, yana daga cikin abin da aka fa'idanta daga haka, annan nafsa la tadhhabu hasaratin, rai ba ta tafiya a matsayin asara, ala man a'rada an tariqillahi azza wa jalla, akan wanda ya bujiri daga hanyar Allah wanda ya buwa ya girmama. Li'anna al-hidayata min Allah azza wa jalla, domin shiryuwa daga Allah ne wanda ya buwa ya girmama. Wa kadhalika fiya muwasatu li ahli al-iman. To wannan aya tana yi mana nuni game da rarrashi, rarrashi ne ga ma'abota imani, fi ma yulaqunahu, cikin abin da ma'abota imani ke gamuwa da shi, min ahli al-inadi, daga cikin ma'abota kangarewa, wa shiqaqa, da kuma sabawa, min adan, na abin da muke gamuwa da shi wato na cutarwa, yanda ake cutar da addinin musulunci, da yanda ake mana izgilanci, da yanda aka mayar da addinin mu abun wasa, da yanda ake ainihin cuta mana ta hanyoyi daban-daban. Wa zalika, wannan kuwa fi tadhkiri, game da tunatarwa, bima hadatha li anbiya illahi salawatullahi wa salamuhu alaihim, saboda abin da ya faru ga annabawan Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare su, na irin abin da suka yi fama da shi, abin da suka yi gogayya da shi. To fa hatal anbiya, har annabawa, lam yutraku, ba a ƙyale su ba. Qala ta'ala, madaukakin sarki ce, wa kadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatinal insi wal jinni. To haka dama al'amarin yake. To annabawa ma ba su tsira balle ku. To ku yi haƙuri, ku gane cewa wannan ya shafi annabawan Allah, kuma har da wannan annabin naku da aka aiko zuwa gare ku. Mun gane ai ko? Yawwa. To shine malam yake cewa to a yanzu an ambaci cewa wato shedanu cikin mutane, yanzu akwai shedanu cikin mutane. Wannan tabbataccen zance ne cewa akwai shedanu cikin mutane. Shedanu cikin mutane su ne kangararru wanda ba sa yin da'a ga Allah. Mun gane ai ko? Su ne shedanu a cikin mutane wanda ba sa yi ma Allah subhanahu wataala da'a. Irin wa'anda za ga cewa yanzu a cikin wannan lokacin da muke akwai wanda ko azumi ba sa yi. Akwai wanda za ga zai shige cikin ɗaki ce mata shi mata dafa mishi abinci, a dafa abinci ya ci, ya yi ma sha'a shi da yake so da ya yi. Akwai ire-irensu. Akwai wani da labari wanda su suka zo da wannan wato igiya da ake ce ma Kronimbo, ƙungiya ce tasu, duk lokaci in yayi na azumi ba sa azumi, za su shirya abinci mai kyau suna izgilanci, su ci abincinsu da rana, su yi abubuwan duk da suke yi, ga kuɗi suna da su, ga abubuwan duk da suke. Da Allah ko ya tashi mai jarabawa, da ya kama shi da ciwo, wani irin ciwo da ya kama shi, aka yi yawon duniya da shi, aka gaji, aka bar shi a gida. A ƙarshe matar shi sai ta ɗauki ma'aikaci, da zaran ya yi ɓannar tashi sai ta toshe hanci ta ce wane zo ga wane, ga Alhaji nan ya yi ɓannar tashi. A haka ya ƙare a wulaƙance, suka ƙosa ma lokaci ya yi ya mutu su huta, su ci dukiya, ya mutu ya tafi su huta. To duk akwai irin wayannan shedanu. Wannan magana ba tatsuniya ba ce ba, an yi wannan magana da aka faɗi kamar yadda aka sani. Mu a ƙa'idar mu ba ma faɗi na yadda za ka gane ga da wanda muke, sai dai wani ɓanna da ta faru don yin kashedi da gargaɗi don a wa'aztu, mukan faɗi bayanai ire-iren wayannan. Allah maɗaukin sarki ya kare mu. Na'am, sai aya ta gaba.
ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون.
Wato muradi, buri irin na shedanin aljanu da shedanun mutane gashi. Wali tasgha ilaihi af'idatu alladhina la yu'minu bil akhirah, domin wato zukatan waɗannan da ba su yi imani da lahira ba su karkato zuwa ga wato wannan bayani nasu na shedanci, na zancen da ake ƙawatawa. Wali yardahu, don kuma su yarda da abin da ake ƙawatawa ɗin na ɓanna wanda ake yin amfani da shi don a ruɗi mutane a raba su da Allah. Wali yaqtarifu, don kuma wato su aikata mahum muqtarifuna, abin da su suka kasance suke aikatawa. A burin kenan na su shedanin aljanu da kuma shedanun mutane game da abin da suke yi. Ai anna shayatinal insi, shedanun mutane, wal jinni, da aljanu, tulqi shubha, suna kawo wato abin da ake ce ma shubha. Ma'ana abin da ake ce ma shubha shine sai a duba wata aya ta Alqur'ani. Idan an duba wannan aya ta Alqur'ani, sai a yi amfani da wani abin da ba shi wannan aya take nunawa ba, amma wanda yake rikitacce ko jahili sai ya ga cewa aiko wannan abin da kuka faɗa ko akwai wannan bayani cikin wannan aya. Mun fahimta aiko? Kamar yadda aka samu wani shedanin malami a ƙasar Sudan yake cewa, ya ce to ku ba ga yana ba ana ruɗar ku ban da ƙazanta, waya ce muku wai in ƙuda ya faɗa a cikin abin shan ɗaya daga cikin ku, wai kuma kama shi ku nutsar da shi, sannan ku cire shi, ya faɗa daga wai inda cutar take, wai idan kun nutsar da shi zai cire cutar na abin nan. Yace banda ƙazanta, ana koyar da ku ƙazanta, maimakon tunda ƙuda ya faɗa kawai ya haramta muku abin shan, ku ɗauka ku zubar, ku yi ɓannan abincin kenan. Kaga yana yin kira zuwa ga ayi ɓannan abinci, ayi watsar da abinci, yana faɗin cewa sunnan manzon Allah ƙazanta ce. Wannan wani shi ma ba zan faɗi suna ba, waɗanda suke yawan bincike da haka za su san kowa ya shi, amma da yanzu baya duniya, Allah ya raba mu da bala'i. Irin waɗannan da kuka gani su ne waɗanda ake ce musu wato free thinkers. To yana cikin wannan ire-iren su. Mutum ne wanda yake san da yake raye yana da ilimi, yana da ilimi, ya ci a faɗa, yana jin harsa kamar yadda yake magana da harshen Larabci, haka yake magana da harshen Turanci, haka yake magana da harshen Faransanci, Da abubuwa da dama, kuma mutum ne yana daga cikin wato irin great thinkers, kamar irin waɗanda muke da su a nan Najeriya, irin su Wole Soyinka, irin waɗannan mutane da suke da ainihin wato ilimi na zamani, wanda kuke jin ake ba su wannan Nobel Prize ɗin. To shi ma haka wannan yake a Sudan. Kuma kamar yadda a nan Misra ma an yi ire-irensu waɗanda suka yi abubuwa da dama na ɓanna da suka yi, wanda sun yi jaye-jayen ɓanna iri-iri, wanda a Misra an yi su wato fiye da shurin masaki. An yi ire-iren su waɗanda duk suke irin waɗannan ɓannan. To wannan su ake ce ma shaidanu a cikin, wato a cikin mutane, wanda nufin su kangarar da mutane. Hakanan shaidanu kuma cikin aljanu, waɗanda dukkan su zuriya ce ta Iblis, Allah ya kare mu. Wato suna zuwa da abin da ake ce ma shubuha. Shi kuma wannan akwai wani shaidani, za ku ji wani wuri a Misira ana ce mishi, a cikin Cairo ana ce mishi wato Tahrir Square. Wannan wuri sanda za ga cewa wuri ne na dandali da aka taru an yi zanga-zanga can baya ba da daɗewa ba. To wannan dalilin da yasa aka samu wannan wurin Tahrir, wani mutum ne yake cewa ga addinin Musulunci ya zo zai kashe matan mutane, ya basu sanye da hijabi cikin kukumi a cikin gida. To shine suka zo suka ja hijabi a titi aka ƙona, suka taru a wannan wurin da ake ce Tahrir Square suna zanga-zanga. To duk waɗannan irin shedanin kenan. Shi yasa suna zuwa suna sanya wa mutane wato shubuha, wato abin da an kawo maka zaka ce anya ko abin nan ba haka yake ba. Wa shahawati, da kuma ƙawata wa mutane sha'awowi, ala awliyaiha, akan masoyansu, li yujadilu ahlal imani, domin su yi jayayya da ma'abota imani, wa ghairahum, da wasunsu. Fa yusallimu Allahu azza wa jalla ahlal iman, amma abinda Allah yake yi, Allah yana kubutar da ma'abota imani. Wa yuqaddiru Allahu azza wa jalla ala alladhina la yu'minuna bil akhirah, kuma Allah yakan kaddarta waɗannan da ba su imani da lahira ba, an yastami'u li hadha al batil, da su saurari wannan ƙaryan ko saurari wannan bannan, wata milu qulubuhum ilaihi, zukatansu kuma su karkato zuwa ga hakan, wa ya taqiduhu, kuma su kudirce hakan da ake faɗa musu na abin da ake ƙawata musu. Wa min thumma, daga can ne, yaktasibuna min al-atham, za su ainihin wato yi tsorori daga cikin laifuka, mahum muktasibuna, abinda suka kasance suke aikatawa na laifi. Wali ya'malu, dan kuma su yi aiki, min as-sayyi'ati, na ainihin miyagun ayyuka, mahum amiluna, abinda suka kasance wato suke aikatawa. Mun fahimta ai ko? Allah madaukakin sarki ya kare mu guda ɗaya ga baki ɗayan mu. To na'am, sai aya ta gaba.
أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين.
Wato kenan ga abin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi musu bayan bayyanar da gaskiya zuwa ga al'umma baki ɗaya, bayan gane abin da suke a kai cewa ɓarna ce, kuma wato jagoranci ne zuwa ga wato wutar jahannama da kuma dawama cikinta duk wanda ya bi wannan abin. Shine ga abin da manzon Allah yake cewa, ya ce: afa ghairallahi, shin yanzu abin da kuke nufi wani Allah, abtagi, shi zan nufa, hakaman, a matsayin mai yin hukunci, wato ga abin da ya dace ya zamanto abin riƙawa, zan riƙi wani Allah ya zamanto shine mai hukunta hakan? Wa huwa allazi, alhalin ko shine wanda, anzala ilaikumul kitaba, ya saukan muku da littafi, mufassalan, abin rarrabewa, ma'ana wanda yake kunshe da details. Alhalin shi Allah da ya saukar da littafi, littafin da yake ya ƙunshi duk wani bayanin abin da ake nema a gane na gaskiya, da kuma duk wani bayanin abin da yake na ɓanna don a aje shi gefe a yi nesa da shi. Yanzu duk in ajiye in nufi wani Allah? Mun gane ai ko? To shine madaukakin sarki ya ce, alhalin shine ya saukan min da littafi wanda yake abin rarrabewa, an yi bayani daki-daki, Ba a dunkule yake ba, komai an yi bayanin shi ta inda za a gane kuma a wa'aztu. To wallazina atainahumul kitaba, kuma lalle ne wa'annan da muka ba su littafi kafin kai, na Yahudu da Nasara kenan, ya'lamuna, suna sane, annahu munazzalun min rabbika bil haqq, cewa wannan littafi da aka baka, Alqur'ani, saukakke ne daga Ubangijinka, kuma an saukar da shi ne akan gaskiya, babu maganan shakka, babu maganan abin da ba haka yake ba cikin wannan littafi. Fala takunanna minal mumtarin, saboda haka kada ka kasance cikin masu yin shakka akan abin da aka aiko maka na alheri wanda zai fitar da ku daga cikin duhu da kuma ɗimuwa. Muna ganewa ko? Ma'ana wannan abin da yake nufi, qul ya Rasulallahi li ha'ula'il mushrikin alladhina la yu'minuna bil akhirah, ya kai wannan manzo, ka faɗi ma wa'annan mushrikai wa'anda ba su yi imani da lahira ba, almuttabi'ina lil batil min alqawl, wa'anda suke bin ƙarya daga cikin zance, walizuri minhu, kuma suke bin wato kiran ƙarya daga cikin zance, haula'i alladhina tamilu qulubuhum ila albatil wa ta'taqiduhu, wayannan da zukatansu ke karkata zuwa ga banna kuma suke kudirce shi. Qul lahum, kace musu, inna Allaha azza wa jalla, Allah wanda ya buwaye ya girmama, huwa allazi hakama ala ma antum fihi, shine wanda yayi hukunci akan abun da kuke akai, min ibadatil asnami wal awthan, na bautan gumaka da abun da kuke sassakawa, bi annahu batilun, da cewa yin haka barna ne kuma ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba. Walan arda bi hukmin ghairi hukmin Allah azza wa jalla, ko ban taba yadda da hukuncin da ba hukuncin Allah ba. Wa huwa subhanahu, shi Allah tsarkakakken sarki, allazi anzala ilaykumul kitaba, shine ya saukan muku da wannan littafi, mubayyinan fi halal wal haram, ya kuma yi bayani menene halal dan ku halatta, menene haram dan ku haramta, wat tauhid min ash-shirk, yayi muku bayanin menene kadaita Allah dan ku kadaita shi ku zan musulmi, kuma yayi muku bayanin menene shirka dan ku tabbatar da cewa shirka ne, ku yi nesa gare shi. Amma wallazina atainahumul kitaba, wa'annan da muka bayo littafi, ya alamuna, suna sane, annahu munazzalun min rabbika bil haqqi, cewa wannan abun saukarwa ne da gaskiya daga Ubangijinka. Fala takunanna minal mumtarin, kada ka kasance cikin masu shakka. Ai in ankara haula'il mushrikuna ma anzalallahu min al haqqi wa huwa al Qur'an, idan wayannan mushrikai sun yi inkari, sun ki abin da Allah ya saukar na gaskiya a cikin Alkur'ani, to fa hunalika khairun minhum, lalle ne akwai wayanda sun fi su alheri, ya lamuna anna hadha alqur'ana nazala min indillah, sun tabbatar da cewa wannan Alkur'ani ya sauka ne daga wurin Allah, hamilan alhaq, yana mai ɗauke da gaskiya, mubayyinan lahu, yana mai bayanin gaskiya, anil batil, daga banna ko daga ƙarya, muzhiran, yana mai bayyanarwa, li wujuhil haqqi was sawab, ga fuskokin gaskiya ga kuma fuskokin daidai. Fala takun fi shakkin mimma anzalnahu ilayka, kada kasance cikin kokwantan abin da muka saukan maka. Wala tartaba, kada kai shakka, fi annahu min indillahi, cewa daga wurin Allah ne, daga wurin Allah ne, ko kokonto kada kai. Ai fala tudkhilanna nafsaka fi idadi shakin, kaka shigar da ranka cikin wato kirge na waɗanda suke yi ma wannan Alqur'ani shakka. Wa qawluhu ta'ala, cewar da madaukakin sarki yayi, wallazina atainahumul kitaba, wa'annan da muka ba su littafi, ya alamuna, sane suke, annahu munazzalun min rabbika bil haqqi, cewa wannan Alqur'ani an saukar da shi ne da gaskiya daga wurin Ubangijinka. Ka qawlihi ta'ala, yayi daidai da cewar shi madaukakin sarki, qul aminu bihi, ka ce musu ku yi imani da shi, aw la tu'minu, ko kar ku yi imani, innal ladhina utul ilma min qablihi, lalle ne waɗanda aka ba su ilimi, ma'ana aka saukar musu da littafi, min qablihi, kafin wannan Alqur'ani, idza yutla alaihim, idan an karanta musu wannan Alqur'ani, yakhruna lil azqani sujada, suna faɗuwa ga haɓarsu, wato zuwa ƙasa, suna masu yin sujada don yin imani da abin da Allah maɗaukakin sarki ya saukar. Wannan abin da yake nufi kenan. Wa ka qaulihi ta'ala, kuma yayi daidai da cewa shi madaukakin sarki, fa in yakfur biha haula'i, idan wayannan su sun kafirce, ma'ana jama'arka, ma'ana Qurayshawa, idan sun kafirce, faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafir, lalle mun wakilta wannan littafi da irin wannan bayanin zuwa ga mutanen da su ba su kasance masu kafircewa a gare shi ba. Mun gane ai ko?
Yawwa, shi yasa kenan wannan yayi daidai da bayanin Allah: wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, la mubaddila li kalimati wa huwa as-sami'ul alim. Lalle kenan wannan magana ta Ubangijinka ta cika a matsayinta na gaskiya da kuma ainihin a matsayin wannan zance wanda yake na adalci. Babu mai canza wato aya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Okay, bai karanta ba ko? To, bismillah, na'am.
وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا، لا مبدل لكلماته، وهو السميع العليم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa tammat kalimatu rabbik, lalle ne magana ko kalma ta mahaliccinka ta cika, babu kuma sauran wani tawaya. Kaga a nan ba duk wannan malam yakun dinan fi zamanin nabi alaihi salatu wassalam fala yakunu dinan abadan. Duk abin da bai zama addini a zamanin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, har abada ba zai taba zama addini ba. Ba za a taba kawo sabon wani abu a ce ai ga wannan shi ma addini ne ba, babu, domin ya riga ya cika. To saboda haka kalma ta Ubangijinka ta riga ta cika a matsayin gaskiya da kuma wato adalci. La mubaddila li kalimati, babu mai iya canza kalma Allah. Inda Allah ya dora wannan kalma nashi ta Alqur'ani, babu mai iya yin ƙari ko ragi. Wa huwa samiul alim, kuma shine wanda yake mai ji, wanda yake kuma wato mai gani. Ga abin da malam yake yi mana naqal, ma'ana a Sheikhul Adawi, ga abin da yake yi mana naqal daga Hassan Khan a cikin Fathul Bayan. Yace wa tammat kalimatu rabbika, ya ce qara ahlul Kufa kalima bit tauhid wal baquna bil jam'. Ma'ana wannan magana ce ta qira'at, ma'ana makaranta Qur'ani daga Kufa. Wa bil Kufati al gharra'i minhum thalathatun, sune akwai Asim, akwai Hamza da Aliyu al-Kisa'i. Wayannan sune makaranta uku daga ainihin wato garin Kufa. Sai kuma Khalaful Ashir shine na hudun su. To su da suka tashi sai suka karanta wa tammat kalimatu rabbika bit tauhid, da amma sai suka zo da shi a matsayin wato singular, cewa kalmar Ubangijinka ta cika a matsayin singular. Amma sauran makaranta Madina su biyu, Abu Ja'far da kuma al-Imam Nafi', da kuma ainihin wato makaranta wato Sham da wancan gari da ake ce ma Basra kenan ko, su sun karanta ne wa tammat kalimatu rabbika, ba kalimatu ba. Kalimatu a matsayin singular, kalimatu a matsayin wato plural. Suke cewa wannan kalmomi na Ubangijinka ko wannan kalma ta Ubangijinka sun cika. Mun fahimta ai ko? Wal muradu al ibarat, ma'ana wato ibara ta Ubangijinka. Bismillah, mun daidai yanzu muna tarban wato manyan baki. To bismillah. Yauwa, masha Allah. A watammat kalimatu rabbika kenan, ma'ana wannan ibara bayani daga Ubangijinka, au muta'alliqatuwa, ko abin da ke da alaka da hakan ya cika. Me ake nufi? Min alwa'di wal wa'id, daga alƙawarin da Allah madaukakin sarki yayi, alƙawari mai daɗi, shine sanya bayin da suka yi aiki a irin hanyar da yake so kuma tare da bin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato a gida wanda za su dawama cikin jin daɗi na abin da ido bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa ji ba, kuma bai taɓa ɗarsowa a cikin tunani irin na mutum ba. Wal wa'id, da kuma ƙyace, ma'ana shine alƙawari na azaba ga waɗanda suka kangare ma ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana wal ma'ana anna Allah qad atamma wa'dahu wa wa'idahu, lalle Allah madaukakin sarki ya cika alƙawarin shi, ya kuma cika ƙyacen shi. Fa zahara al gaskiya ta bayyana, wa antamasa al batil, kuma banna wato ta shafe. Wakila al muradu bil kalima aw al kalimat, ma'ana abinda ake nufi da cewa wa tammat kalimatu rabbik ko wa tammat kalimatu rabbik, kaman yanda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, abinda ake nufi shine Alqur'ani. Ai la ahada yaqdiru ala tahrifihi, babu wanda zai iya canza Alqur'ani, kama fu'ila bit Taura, kaman yanda aka yi ma at-Taura. Fa yakunu hadha damanan, sai ya zamanto cewa wato wannan lamini ne daga Allah subhanahu wataala bil hifzi, da cewa zai tsare Alqur'ani. Mun fahimta ai ko?
Cewa Alƙur'ani babu abin da zai same shi na canzawa, wannan lamini ne daga Allah subhanahu wataala. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Wannan abin da yake nuni kenan cewa Allah ne ya saukar da wannan Alƙur'ani kuma ya lamunci wato tsarewa a gare shi. Koko wannan magana ya ƙunshi cewa la nabiyya wala kitaba ba'dahu yansakhuhu, babu wani annabin da zai zo bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu kuma wani littafi da zai zo wanda zai goge wannan hukunci da Allah subhanahu wataala ya tabbatar a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan dai yana nuna mana cewa duk abin da ya tabbata shine abin da na karanta wanda al-Imam Malik yake cewa duk abin da bai zama addini ba a wannan zamani na farko, to baya taɓa zama addini bayan wucewar wannan zamanin. To duk abin da zaka ji an kirkira ana faɗi ko ana faɗin yana da adadin lada na kaza, na tatsuniyoyi da ake faɗi cewa an karanta wani salati ga adadin ladan da za a samu, ko in an yi wani jauhara ga ladan da za a samu, ko wani abu, to abin da za mu ce kawai game da shi cikin sauƙi, ma lam yakun dinan fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam fala yakunu dinan abadan. Duk abin da bai zama addini ba zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to baya taɓa zama addini kuma daga baya. Duk kuma abin da ba manzon Allah ne ya tabbatar da alƙawarin da Allah ya yi ba kai na cewa ga adadin lada ko ga adadin falala, to duk wanda zai zo ya faɗa ya ce an karanta abu kaza ga ladan ko ga falalan, to wannan duk ba haka ba ne ba, ba za mu taɓa yadda da wannan ba. Shikenan, a cikin sauƙi. Shi wani zubin tsaya ma gaskiya ko koran wato ƙarya ba ma sai an tada jijiyan waya ba, a sauwaƙe za a faɗi cewa ga matsayar addini, ba sai an yi ta'annuti ko an tada jijiyan waya ba. Wa ma'ana tammat ay balagatil ghaya, cewa abin ya riga ya kai wato kololuwa wato wajen kaiwa. To za mu ɗan dakata a nan, kuma muna masu yin farin ciki da maraba ga ainihin wato shi shigowar shugaba da tawagar shi ga wannan wuri, kuma za mu ba da dama domin wato ya zo ya ɗan tofa wani abu a kai, insha Allah. Bana wani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wataala, wanda cikin ƙaddarawarsa da rahamarsa ya zaɓe mu cikin bayinsa waɗanda ya raya su zuwa wannan lokaci, kuma a cikin ɗaki daga cikin ɗakunan Allah subhanahu wataala akan doron ƙasa. Kamar yadda malam ya faɗi, tawaga ce ta shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta jihar Kaduna, Malam Adamu Ibrahim, wanda kamar yadda kowa ya sani, majalis na tafasir a daidai wannan lokaci ƙarfe 4 zuwa 6 suna nan da yawa, wanda majalis na Ahlus Sunna da ake gabatar da tafsirai. To kuma kamar yadda aka saba duk shekara, idan ana cikin wannan tafsirai ɗin, shugaba yakan zagaya domin ƙarfafawa da kuma sanya albarka ga dukkan ainihin majalis ɗin a wurare mabambanta. To amma saboda abin yana da yawa kuma azumin ya zo gab da rufe tafasir ɗin, to mu nan muna tafe ne ƙarƙashin jagorancin Malam Ibrahim Abdullahi Ikara, wanda shi ke wakiltar shugaba a wannan tafiyan da muka taho yanzu, domin ganin cewa an ziyarci wannan majalisi mai albarka mai ɗimbin tarihi. In ban manta ba, shekara 2 baya shugaba bai samu zuwa ba, sai ranar kusan rufe tafsir ɗin aka zo wannan wuri kuma a makure. To kafin a kai irin wannan, shi yasa shugaba ce a yi magana da malam don a sanar da shi cewa lallai za a zo don a gabatar da ainihin ziyara da kuma nuna goyon baya ga abin da ake gabatarwa a wannan masallaci. Amma ni, tunda ni ne ɗan ƙarami, zan gabatar da wanda ke riƙe da kujerar shugabancin a yanzu, Malam Ibrahim Abdullahi Ikara, wanda kuma shine darakta na kwamitin kula da jin daɗin marayu Da kuma gajiyayyu na jihar Kaduna ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Karmakallah. Ya takarda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya cikin yardarsa da amincewarsa muka kawo wannan ziyara ta ‘yan uwantaka a wannan majalisi mai albarka. Mun ci da malam na tsaka da karatu, Ubangiji Allah ya karɓa mana. Allah kuma ya ba da lada, ya ba da ikon aiki da abin da ake karantar da mu. Irin wannan aiki na alkhairai wanda ke gudana ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu mai albarka a daidai irin wannan lokaci na azumi, ba abin da za mu yi wa malaman mu sai addu'a da fatan Allah ya ƙara shirya zuriya. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya a cikin mizanin ayyuka kyawawa. Wannan ziyara tamu, akaramakallahu, mun kawo ta don nuna tarayya da kuma ‘yan uwantaka da kuma kasantuwar mu ‘yan uwan juna, mu tabbatar da ainihin wannan alaƙa ingantacciya tsakaninmu a wannan ƙungiya tamu mai albarka da waɗannan masallatai namu. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana haɗin kai, ya ɗora malamanmu akan gaskiya, ya sanya su jagorance mu akan gaskiya. Abu na biyu, wannan ziyara tamu tana tafe tare da ƙoƙon bara wanda ya shafi ayyuka na tallafawa marayu da gajiyayyu a wannan jiha tamu mai albarka. Tun kafa wannan ƙungiya, wannan kwamiti na marayu ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu, mun duƙufa wajen tantance waɗannan yara a faɗin jihar Kaduna ta hanyar amfani da unguwanni, gundumomi, ƙananan hukumominmu a faɗin jihar Kaduna don gano adadin marayun da suke suna rayuwa a wannan jiha tamu ta Kaduna. Bayan Allah, na san ƙila an sha ji a wuraren tafsirin da muke gabatarwa a 'yan lilo da guraren tarurrukanmu na Izala cewa wannan ƙungiya ta tantance marayu a lunguna da saƙuna na wannan jiha kimanin maraya 70,000. Wannan haka yake. Halin da ake ciki ma mun dakatar da tantance marayun ne saboda ƙarancin abin da ake iya samu ana iya tallafa musu. Muna iya tara ɗan abin da bai taka kara ya karya ba, sai ka ga bai wuce a iya ba maraya riga da wando da sallah, ko kuma a wasu lungunan ma ka ga ana auna shinkafa ba ta wuce loka 4 ko loka 3 a ba maraya, shi kenan, sai kuma Allah ya kai mu baɗi, abin da za a iya masa kenan. Ƙungiya ta ɗauki wannan aiki da muhimmanci, ya kai ga har an samar da fili ƙato, an gina makaranta don tallafawa ilimin marayu a wannan jiha tamu ta Kaduna, wanda na san labarin wannan makarantar a kunnen ɗan Izala ba yau ne farkon jin ta ba. Makarantar marayu da ake ce ma Allah Gaba Academy da ke Kafin Allah Gaba a ƙaramar hukumar Ikara, wanda take ɗauke da marayu 'yan firamare aji 1 zuwa aji 6 a halin yanzu. Kuma shiri na nan tsaf, za a fara gudanar da ƙaramar sakandare a wannan zangon karatun mai zuwa idan Allah ta'ala ya kai mu. Wannan ya sanya muka ga ba makawa idan mun zo irin wannan guraren mu roƙi malamanmu su taimaka su isar da irin wannan saƙon, irin ayyuka da ake gudanarwa. A halin da ake ciki, wannan makaranta, yaran nan da ke wannan firamare duka-duka yara 150 ne, kuma kowace shekara yara 30 kawai ake iya ɗauka. In an ɗauki yara 30, kowace ƙaramar hukuma bai wuce a bata yaro ɗaya ba. In mun haɗa yara 23 a ƙananan hukumomin 23, sauran kuma sai mu ɗauki 'ya'yan waɗanda suka musulunta, domin ita makarantar an yi ta a tsakiyar wani zone ne wanda yake alaƙa da akwai magurguji a yankin, wanda suke har sun buɗe makaranta tasu sama da shekara 10. Wani bature ya zo daga ƙasashen Turawa, ya zo ya kafa wannan makaranta. Jirgin sama mai sauka angulu ke sauka a wannan gurin a yanzu haka halin da ake ciki. To sai muka yi ƙoƙarin mu yi mata kishiya shekara 6 baya da suka wuce, ƙarƙashin jagorancin shugabanmu, babanmu, shugaba Alhaji Tukur Isa, Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta masa. Aka tsara, aka gabatar, aka fara.
Duk shekara muke ɗaukan yara 30, duk shekara 30, yanzu yara sun kai aji shida. Alhamdulillahi, shekarar bara ta gabata mun kasa fara a secondary school saboda rashin ƙarfi, amma muna fatan bana da taimakon Allah, insha Allahu, kuka ba da gudunmawa wanda ya dace, kuka ɗauki gudunmawa ingantacciya wanda ya dace kuka ba da, za mu fara yin wannan zangon karatun sakandare in Allah ta'ala ya so ya yarda. Bayan Allah, wannan aiki na nan gurare daban-daban a faɗin jihar nan ana yin sa, amma mun ƙoƙarin mun kafa wannan makaranta don koyar da marayu Alƙur'ani, a samu maharta Alƙur'ani, a samu makaranta na boko, sannan a samu mu yi gogoriyo da sauran makarantu waɗanda ba mu ba wasu da suke gudana na ainihin abokan zama na wannan ƙasa. Akwai irinsu da dama, ko a nan jihar ka shiga kudancin Kaduna za ka samu irin waɗannan makarantun wanda su suke gudana, kuma ba sa irin wannan yekuwar yadda muke yi da neman gudunmuwa. Suna yin abubuwansu a tsari. Mu ma muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu irin wannan wayewar, mu kai ga muna iya yin abubuwan ba tare da mun shelanta duniya ta san halin da muke ciki ba. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. Malam, da ɗan wannan jawabi da na yi da account detail na wannan makaranta za mu bari a wannan majalisi mai albarka na wannan ƙungiya ta mu, na wannan kwamiti namu na marayu, don nema mana ainihin gudunmawa hannun bayin Allah. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu cikin wannan aiki, cikin wannan lada. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka da alkhairi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya maida kowa gidansa lafiya. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Muna matuƙar farin ciki da wannan ziyara da kuka kawo mana a daidai wannan lokaci, kuma muna farin ciki da maraba da wannan ci gaba da aka samu na ainihin wato karantar da 'ya'yan musulmi waɗanda suka rasa iyayensu, suka rasa masu ainihin yi musu hidima, da kuma ainihin wato yunƙuri na sanya gabansu ya zamanto wato gaba mai haske. Ina nufin future ɗinsu ya zama future mai haske don yaɗa wannan alheri. Kuma cikin yarda Allah Subhanahu wa ta'ala, muna fata Allah ya ƙarfafa wannan wato hanya da aka ɗauko ta ta alheri. Sannan kuma mu kaman a nan wuri za mu yi ma mutane bayani. Cikin hanyar da za mu yi bayani, za mu ɗauki hoton wannan wato details na account ɗin mu sanya a wannan page ɗin ga duk wanda yake so zai bayar da irin wannan wato taimakon kenan. Shine dai kaman wannan da ake gani, shine bayanin ko? Shine dai kaman wato wannan bayani da ake gani na abin da ya shafi wato wannan asusu na marayu a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na wannan jiha baki ɗaya. Kuma abin da yake ɗauke shine ga account details ɗin, shine 00 sai 11608115, sunan Orphans Welfare Committee JIBWIS Kaduna State, sunan account ɗin kenan. Ma'ana duk wanda ya dialing in ya sa wannan number, abin da zai bayyana kenan a gare shi, Orphans Welfare Committee JIBWIS Kaduna State. Sannan kuma yana ƙarƙashin Stanbic IBTC Bank kenan, bankin Stanbic, a nan ne wato suke yin wannan ajiya. Zan ƙara nanata wannan account number, shine 0011608115, sannan mai suna Orphans Welfare Committee JIBWIS Kaduna State, a ƙarƙashin wannan banki na Stanbic IBTC Bank. Allah maɗaukacin sarki ya yi mana taimako baki ɗaya. Lalle ne akwai alheri wurin wato tallafawa ga irin wannan yunƙuri, musamman ya yi daidai da bayanin da na yi jiya cewa wannan ƙasa da take matsayinta na irin yadda ta rungumi kowa, ita ƙasar Najeriya ko kuwa gwamnatin Najeriya ta rungumi kowa, kuma ta ce a bar kowa ya yi abin da ya zaɓa na addini. To saboda haka kada mu yi kuka mu ce ga nan ana ta kiristancar da mutane, muna ta kuka, ba zauna za mu yi kuka ba, sai mu tashi, tunda mun sani muna da haja. Hajar da muke da ita su ne mutanen da suke maguzawa waɗanda ba musulmi ba, ko mutanen da suke Suna bambancin su da maguzawan kaɗan ne ta hanyar ba su da ilimi. To kaga a nan kenan kada mu zauna mai kuka mu ce ai ga nan an je an gina coci, an ba su riguna, an ba su siga da gishiri, an yi kaza, ana ta mai da su kiristoci. To mu me muka yi? Sai mu tashi mu ma mu yi abin da ya dace. Shikenan, ba sai mun waiwaya na abin nan ba, mu tashi mu yi abin da ya dace na mu yi ƙoƙarin mu wuce su, mu yi ƙoƙarin ma cewa mu yi kuka abin da suka ɓatar mu, mu tashi yanzu mu dawo da su zuwa ga gida, mu dawo da su zuwa ga hanya ta daidai. Shine abin yin mu, amma ba wai mu zo mu sa mu kanmu baƙin ciki muna faɗi muna kuka ba. To ita gwamnati ba za ta taɓa zawo mana, ba za ta taɓa mana wannan aikin ba. Abin da muke tunani, gwamnati ba za ta yi mana wannan aikin ba don ba zalunta mu ta yi ba. Gwamnati ba za ta zo ta ce ma irin wa'annan kiristocin da suke yi ba ko foreigners da suke shigowa ƙasan suka gina churches, suka gina ainihin gidajen kwana da sauran abubuwa cewa da Allah kun yi zalunci, musulmi ke da haƙƙi, ku janye hannunku ku bar musulmi su suke da haƙƙi. Ba za a yi haka ba. Mu ne yanzu ya kamata mu yi iya duk yanda za mu yi na riƙo da wannan amana da kuma aikata abin da ya dace. To a ƙarƙashin haka ina kyauta zaton cewa na isar da saƙo da ya kamata in isar wanda yake jama'a ya kamata da su fahimta. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu ya ɗaukaka wannan addini, Allah kuma ya datar da mu baki ɗaya. To kuma a daidai wannan lokaci ina so zan yi ɗan amfani da wannan dama don isarwa ga wannan tawaga ta shi shugaba da suka taho domin wato taya mu wannan aiki na alheri da kuma ƙarfafa mu, cewa daidai wannan lokaci da muke a yanzu mafiya yawancin wanda suke 'yan kwamiti na wannan masallaci ba su nan, amma kaman a nan dama da ni, bacin shi wato majabaki, akwai ladanin wannan masallaci, wato ladani na biyu na wannan masallaci da yake zaune shine Malam Abdullahi. Bayan shi kuma Malam Abubakar da ke kan kujera dama da ni kenan shine na'ibi na biyu na wannan masallaci. Sannan a nan wanda ke zaune tsakiya shine na'ibi na ɗaya na wannan masallaci mai suna Malam Muhammad Rabi. Sannan kuma wanda yake can gefe ɗan kwamiti ne, wato mai jajircewa, mai himma, wanda yake ya ƙyala komai duk da yake yi don ya ga cewa wannan masallaci ya tsayu ya ginu. Ma'ana wannan ginin duk da aka yi na masallacin nan baki ɗayan shi, da duk wannan ƙyale-ƙyalen da ke cikin masallacin nan, da duk wani abin da aka gani ake sha'awa ake kwaikwayo a wannan masallaci, shine aka wakilta abin a hannun shi ya tsaya tsayin daka. Kuma kamar yadda na bayar da misali shekaran jiya, da kamar ba za mu iya yin sallan tarawihi ba nan, da na kira shi yana gida daidai lokacin shan ruwa, na ce to mun samu matsala na wuta. Ya tashi tsayin daka, kuma a tsayuwar shi sai da muka yi sallan tarawihi. Yau ma kuma sai da aka zo aka yi aiki gaba ɗaya. To akwai ayyukan ma da mafiya yawansu da kuɗin shi ke sanyawa, da ayyukan da za ga zai zo ya yi ya ce gashi. To mu a wannan kwamitin da yawa muna da su waɗanda suke mana irin wannan aiki na alheri. Ainihin tushe na samuwan wuta 24 hours a wannan masallaci, wani ɗan kwamiti ne wanda ya ce to da ya ji muna tattaunawa ya za a yi fita cikin matsala, ga dai yanayin yadda mai ya yi tsada, ga matsaloli, sai ya ce to ga hanya wacce ya bi. Muna zaton cewa zai kawo mana ne mu je mu nemi kuɗi ko mu fito da kuɗin da muka tara, sai ya zama shi ya ɗauki nauyi duk aka yi aiki. Yanzu masallacin nan in ba dan dai yanzu da demand ɗin ya yawa ba, ana itikafi, ana tafsiri, ana tarawihi, ana tahajjud, ba mu da matsalan a ce sai mun sayi man janareto. Ko da yaushe muna cikin haske ne a cikin wannan masallaci gaba ɗayan shi. To wannan shine ainihin wato abubuwan da nake faɗi game da haka. Lalle ne mun yi farin ciki da wannan ziyara, kuma a isar da gaisuwa zuwa ga shi shugaba Malam Adamu cewa lalle ne mun yi farin ciki, sai dai mun so da a ce shi ma da kanshi ya samu isowar. To amma duk da haka dai a isa mishi da gaisuwa ɗin da gare mu insha Allah. To kuma a daidai wannan lokaci wannan zama ya zo ƙarshe kenan na zama na 22 na tafsirin Alƙur'ani mai girma daga wannan masallaci na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, Wato a wannan shekara ta 1444, wacce ta yi daidai da 2023 a ɓangaren miladiya. To wannan zama na yau ya zo ƙarshe kenan, sai dai kuma za mu nemi shi wato na'ibi na ɗaya na wannan masallaci da ya yi mana wato addu'a na rufewa. To insha Allah.
Kuma muna fata wannan ɗin zama ba sai lokacin Ramadan kawai ba, cewa an samu irin wannan lokaci, lokaci bayan lokaci, ko da ba cikin Ramadan ba, ana kawo irin wannan ziyara, za su ƙara bincikawa da wannan sai su ƙara da irin nasu girkin da kowane gefen masallaci, musamman a wannan masallaci mai albarka, da irin wannan kwamiti na marayu, kaga zai ƙara ƙarfafa musu da nisanci da kuma irin na rassa na irin wannan masallaci, kaga za su ƙara ganin irin jajircewa da jihadin da ake yi a kan ƴaƴan da suka rasa mahaifansu, domin an ce al-yatimu man mata abuhu wa huwa sagir. Muna fata su mu, Allah ya gafarta musu, Allah ya musu gafara, kuma su wanda suka kawo wannan ziyara, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya kai su gidajen su lafiya. Kuma wannan ibada da ake yi a wannan wurare makamanta irin wannan na shari'a, wannan zamani, wannan lokaci na wata mai alfarma, Allah ka amsa mana. Allah ka amsa mana ibadojinmu, kuma ka gafarta mana da suka yi. Malaman mu suke karanta da mu, Allah saka musu da alkhairi. Wanda suka rasu, Allah gafarta musu, ya yi musu, kuma Allah sa mu cika da mu da imaninsa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, warham Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Tubna ilayka wa tabna ala ma fa'alna min adh-dhunub, faghfir lana dhunubana wa qina taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على